Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana a kan mita 22 da 25.
Rukayya Abba Kabara.
Barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke tafa da su. Kamfanin mai na Dangote ya sha alwashin wadatar da Najeriya da man fetur daidai lokacin da ƙungiyar NUPENG ta janye yajin aikin da ta shiga. Habasha ta ƙaddamar da katafariyar madatsar ruwa mai girma a nahiyar Afirka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da harin da Isra'ila ta kai kan shugabannin Hamas a Qatar. To madalla, yanzu ga labaran kamar yadda suke. Ƙungiyar NUPENG a Najeriya ta sanar da janye yajin aikin da ta fara a ranar Litinin a sakamakon shiga tsakani da gwamnatin ƙasar ta yi don sulhunta su da matatar man Dangote. Kafin janye wannan yajin aiki, a wata zantawa da kamfanin dillancin labaran Faransa AFP, wato da kakakin matatar man Dangote Anthony Chiejina ya ce babu wata fargaba ta fuskantar ƙarancin man fetur a ƙasar. Khamis Sale na ɗauke da cigaban labarin.
Mukaddashin babban sakataren ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC Benson Upah ya tabbatar da cimma wannan yarjejeniya, kuma ita ma ma'aikatar kwadagon Najeriya ta ce nan ba da jimawa ba a hukumance za ta fitar da sanarwa kan lamarin. Hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS a Najeriya ce dai ta jagoranci cimma wannan yarjejeniya tsakanin ƙungiyar NUPENG da kuma matatar man Dangote a wani taron sirri da ya samu halartar ministan kuɗin ƙasar Wale Edun da wakilan ƙungiyar kwadagon. A cewar yarjejeniyar fahimtar junan, dukkanin ɓangarorin sun amince da 'yancin ƙungiyoyi ƙarƙashin dokar ƙwadago ta Najeriya, wanda za a cimma dukkanin buƙatun da ke ƙarƙashinta nan da makonni 2 masu zuwa. Idan dai ba a manta ba, a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne ƙungiyar NUPENG ta tsunzuma yajin aiki bayan da ta zargi matatar man Dangote na ɗaukan direbobi bisa sharaɗin ba za su shiga cikin ƙungiyar ba, zargin da tuni matatar ta ƙaryata. A shekarar da ta gabata ne matatar ta Dangote ta fara aiki, inda take tace gangan mai 650,000 a kowace rana, lamarin da ya bata damar zama matatar man fetur mafi girma a nahiyar Afirka.
Gwamnan jihar Benue da ke arewacin ƙasar Hyacinth Alia ya ce jami'an tsaro 76 ne suka rasa ransu a hannun 'yan bindiga da suka addabi sassan jihar da kai hare-hare cikin shekara guda. Gwamnan na waɗannan kalamai ne a wajen raba tsabar kuɗaɗe har naira miliyan 380 ga iyalan jami'an tsaron da suka rasa ransu a bakin aiki a matsayin tallafi. Gwamnan ya ce jami'an tsaron da suka rasu iyayen kare jihar sun haɗar da 'yan sanda da sojoji da civil defense da kuma 'yan sa kai da ke aiki ƙarƙashin jihar, wato Zanda. Ya ce kowane iyali zai samu naira miliyan 5 a matsayin tallafi, yayin da ya sha alwashin yin duk mai yiwuwa wajen tabbatar da tsaro a jihar. To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ce za ta jinkirta fara aiki da sabuwar dokar karɓar haraji har zuwa cikin shekara mai kamawa. Ministan kuɗi Wale Edun shine ya sanar da hakan a daidai lokacin da jama'a ke ci gaba da cece kuce a dangane da wannan sabuwar doka da jama'a ke ganin cewa za ta ƙara tsawwala rayuwa a gare su. Masanin tattalin arziki Dr. Aminu Idris Harbau ya ce bayan janye tallafin man fetur, bai kamata a ce shugaba Bola Tinubu ya ɗora wa 'yan Najeriya sabon haraji ba.
Halin da 'yan Najeriya suka sami kansu tun daga ɗaukan matakai na shi shugaba Bola Ahmed Tinubu na cire tallafin man fetur da kuma sakawa naira linzami. To wannan kaɗai ya isa a ce duk wani haraji da ake karɓa na wajen ɗan Najeriya, to a haƙura da wannan harajin. Ko da ba a haƙura da shi ba, to ya kamata a bar shi yadda yake. Amma yanzu ka zo ka cire tallafi, kuma ka zo ka ɗora wa wannan abin da ka cire tallafi kuma wani haraji. Yawancin waɗanda suka fi shan wahala su ne ma'aikatan gwamnati. Domin da ma'aikacin gwamnati kana bashi albashin da ya kai wajen dala 270. To yanzu albashin ma'aikacin gwamnati yanzu ya dawo dala 50. Kuma a cikin wannan dala 50 ɗin yanzu kake so ka ƙara masa wani harajin da zai iya ƙara ta'azzara rayuwarsa. So gaskiya duk wanda ke ba President Bola Ahmed Tinubu wannan shawarar, wannan mutumin ya kamata 'yan Najeriya su ɗauke shi a matsayin ba wanda yake ƙaunar ya ga walwala da ci gaban 'yan Najeriya ba.
Masanin tattalin arziki Dr. Aminu Idris Harbau. Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar, inda ƙungiyar IS ke ci gaba da zafafa hare-hare a yankunan da ke sassan yammacin ƙasar. Da bincike ya nuna cewa IS ɗin ce ke da alhakin kashe mutane 127 a wasu manyan hare-hare guda biyar da ta kai kan fararen hula da jami'an gwamnati tsakanin watannin Maris zuwa yanzu. Kungiyar kare hakkin ɗan adam ta Human Rights Watch ta cikin wani rahoton bincike ta fayyace yadda hare-haren garin Tilaberi suka kasance a bana, musamman kan ƙauyukan da ke gab da iyakokin ƙasashen Burkina Faso da kuma Mali. Shaidun gani da ido da kuma mazauna ƙauyukan da aka kai waɗannan hare-hare sun shaida Human Rights Watch cewa a mafi yawan lokuta ƙungiyar kan ba da gargaɗin kai hari, amma jami'an tsaro ba sa ɗaukar matakin da ya dace a kan lokaci.